رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan masu albarka, masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa a ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon sake ganin wannan lokaci domin ci gaba da shirin da muka ɗauko na Musayar Basira, wadda kamar yadda muka sani, wannan shiri na Musayar Basira shiri ne da ke samun wato bakunci na wato jama'a daban-daban waɗanda yake sun ƙware a waɗansu abubuwa ko waɗansu fannoni na rayuwa, wadda sukan zo su bakunce mu domin ƙarar da al'umma kuma domin ɗora al'umma akan al'amuran da idan sun bi ta wannan fanni su ma ɗin za su samu dacewa bi iznillahi ta'ala. To a wannan shiri, kamar yadda dai aka sani, za mu ci gaba da tattaunawa ne da wannan babban bako da muka samu a mako da ya gabata, shine sanannen mawaƙin nan wanda ya waƙe wannan gidan TV na Wisal Hausa, sannan waɗansu kafafe ma duk ya waƙe su, sannan a yanayi da munasabobi daban-daban ya ba da gudunmuwa. Wannan ba kowa ba ne in banda Malam Abubakar Ibrahim Kantama. Akar maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To masha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba ko wata wata, za mu ɗora akan abin da muka tsaya a wancan shiri da ya gabata, shine abin da ya shafi yanayi da kuma gurare da malam yakan gabatar da irin waɗannan ƙasidu ko wannan baiwa da Allah ya mishi, ma'ana inda yakan baje kolin al'amuran da yake tattare da su na waƙoƙi kenan. A wancan shiri ka fara mana bayani akan wato guri na gasar karatun Alkur'ani mai girma wadda kake iya tunawa a ƙasar Sudan, da ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ce ta shirya wani taro na musamman na gasar karatun Alkur'ani. A wannan lokaci ka ba da gudunmuwa. To banda nan kuma sai waɗannan irin abubuwa kenan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ainihin yake, ita kowace waƙa za ka yi ta domin manufar da ta sa ka yi ta. Misali, kamar in ta zama mai wani dalili ne, kamar waccan da na ba da misali.
Na'am.
To galibi gurin da ake arzinta zai kasance a gurin da aka gabatar da taro na wannan abun.
Haka.
Ko kuma aka yi wani abu ya taso wanda yake son a ankarar da mutane a kansa. To a irin wannan mukan gabatar da waƙa. In aka shirya wani zama ko wani mitin da ya shafi wannan, to sai in gabatar da waƙar da ta dace da manufofin wannan zaman.
Haka. Masha Allah.
To,
Wato wannan yakan yi kama da tsarin ko zamammaki na Larabawa ma, wanda za ka ga za a yi wani taro ƙila da daddare ko da wani abu, a ce za a yi umsiya, kamar a ce za a gabatar da waɗansu abubuwa na nishaɗi, ƙila a ce 'yan waƙe-waƙe, wannan ya rubuto baitoci, wancan ya rubuta, da dai sauran nishaɗat.
eh, yawwa, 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 sosai sosai, haƙiƙa, sosai kuwa, sosai kuwa, haƙiƙa. A waɗansu lokutan kamar a baya can, takanas ma nakan gayyaci jama'a in jiyar da su waɗannan waƙoƙi.
Na'am.
Musamman idan na yi wata sabuwar waƙa da nake son ankarar da mutane akan saƙon da ta ƙunsa.
Haka.
Musamman duba zuwa ga baya can yaɗa muryoyin bai yawaita kamar yanzu ba, ko kuma hanyoyin ba su da yawa kamar na yanzu. To nakan gayyaci jama'a idan na yi sabuwar waƙa sai in ce ku zo don ku ji wata waƙa da na yi. To sai in fara da tsofaffin waƙoƙin nishaɗantar da mutane, a ƙarshe kuma sai in karanta wannan wadda ita ce mahallin shahid.
Haka. Gaskiya. Kamar an yi musu tariya kenan.
Yawwa. To wanda kuma har yanzu, in wani dalili ya ɗauro na ga na yi wani rubutu mai kyau kuma mai saƙo muhimmi, to nakan gayyaci jama'a in jiyar da su wannan. Don banda ma yanzu da abubuwa suka yi yawa, wasu suna ta magiyan mu dawo da irin waɗannan majalisai don a dinga nishaɗantar da al'umma, ana isar da saƙo a irin wannan.
Haka.
Kuma in sha Allah muna burin za a ci gaba da wannan.
Haka. Gaskiya ne.
Yawwa.
To
Kuma har ila yau kamar wani lokacin za a samu munasaba, kamar wani aboki ko amini ya yi aure ko ya samu ƙaruwa, sai a zauna za a yi wata walima ta gode wa Allah akan wannan.
haka. Haka.
To a irin nan akan ko nakan ce ina da saƙo da zan bayar.
Haka.
To sai a bani 'yan mintunan da zan karanta baitukan da suka dace da ko dai lakcar ko wani abu da ake yayinsa a lokacin.
Haka. Gaskiya ne.
Dan ba zan manta ba kamar Wahadaniya wadda tana daga cikin waƙoƙin da nake muhimmantar da su.
Haka.
To ita dalilin rubuta ta akwai wani amini na Ɗan uwa kuma zan iya ɗaukansa malamina.
Haka.
Sai ya samu ƙaruwa, ƙaruwar kuma abun ya zo da abun mamaki. To don haka sai na rubuta wannan waƙa don ta bayyana ikon Allah da ƙudurarsa da gagararsa akan komai.
Allahu Akbar.
Ita ce wahadaniya. To a nan na fara gabatar da ita, wanda yanzu magana da ake, yarinyar da aka haifa mata girma, tana zuwa makaranta.
Allah sarki.
To saboda haka ka ji dalili, wani lokacin akan shirya abu ya zama to ya zo daidai da wata gaɓar da za a gabatar.
Sosai kuwa.
Kuma wanda galibi wani lokacin ban ma je da shirin zan yi waƙa ba a gurin da ake taron ko ake mitin ɗin, a nan zan yagi takarda kawai sai in rubuta abin da ake bayanin kansa.
Haka. Gaskiya ne.
Ƙarshe in ce to da Allah ku bani dama zan gabatar. Kusa kusan nan ba da jimawa ba, bai wuce kamar wata 3 ba, an shirya taro na wayar da kan hidimastocin makarantu da kuma ainihin supervisoji masu duba malamai kenan akan wayar musu da yadda za a tafi da aiki a nan a ƙaramar hukumar Minjibir tamu kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
To ina daga cikin wanda aka yi wa. To a nan take a gurin taron na rubuta bayanan da jagororin suka yi mana da nasihohin da suka yi mana.
Wato ka taƙaita don a samu sauƙin riƙe su.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa. Na kuma so in rera, to lokaci bai ba da dama ba.
Allah sarki.
To ni ko tunda na yi wannan saƙon da ɗumi-ɗuminsa, nan take na tafi studio na je na rera ta, tana nan gurin al'umma kuma suna amfana.
Da kyau.
Saƙon ya je har gurin waɗanda ma ba su je taron ba. To ka ji dalili.
Haka yake. Gaskiya ne. Ma'ana duk dama da aka samu ba a wasa da ita.
Yauwa, ba a wasa da ita tabbas.
Balle kuma damar da za ta zo ta musamman, don akwai wata ƙasida taka da na ji wanda ita kuma ta yara ce ai.
Na'am, na'am.
Wadda kusan ana yauwa, yara yara sosai, wanda shi ma ta karɓu sosai.
Yara yara ko? Eh, ƙwarai da gaske tabbas. Sosai kuwa haƙiƙa.
Yara za ka ga yawanci an haddace.
Eh, sun haddace tabbas haƙiƙa. Ai tana da nishaɗi a ciki.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Haƙiƙa.
To idan muka zo ɓangaren, kaga waɗannan damammaki ne da akan samu wanda yake ƙila gurin tarurruka, sawa'un ƙanana da manya.
Na'am. Haka. Na'am.
To sai mu ɗauki kuma kafafe wadda wannan lokaci kamar yadda muka sani lokaci ne da suna cin kasuwarsu yadda ya kamata gurin yaɗa addini da dai sauransu.
Na'am. Sosai kuwa, sosai kuwa gaskiya ne. Haka.
Amma to alhamdulillah kai dama tun a farko mun ji manufarka, duk waƙa da kake yi kana yin ta da manufa ne na ƙoƙarin gyara da kuma ba da gudunmuwa.
Na'am. Sosai kuwa tabbas haƙiƙa.
To muka ɗauki tashoshi na addini, waɗanne tashoshi ne za mu iya cewa malam ya gabatar da ƙasidu waɗanda yake har yanzu ana amfana kuma ana sanya su a matakin farko?
Sosai. Na'am. Haka gaskiya ne. To alhamdulillahi a matakin farko akwai kafar yaɗa karatuka na addinin musulunci da wayar da kan al'umma wadda ita ce za ta iya zama zakaran gwajin dafi.
Haka.
Ita ce ta fara ainihin karɓa ƙasidunmu ta kuma nemi mu mata ma ƙasidu akan waɗansu manufofinta.
Haka.
Ita ce tashar Afirka TV wadda ainihin zan iya kiranta kamar abokin tagwaitakar wannan tasha mai albarka wajen manufofinsu na yaɗa addini da wayar da kan al'umma.
Haka. Haka. Na'am.
To wannan tasha Allah ya mata albarka ya kuma ƙara ɗaukaka ta. To ita ce wacce na fara miƙa masu ƙasidu kuma suka nemi a yi masu wasu. Da ba zan manta ba wata wadda na yi musu mai taken garkuwa.
Haka. Haka.
Ina cewa Afirka TV sirri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Wannan koda za a rera mana?
Eh, to duk da dai da ke galibi irin wannan in aka yi su ban fiye tsayan haddace ba, amma amshin da ina cewa Afirka TV sirri a gaida ke garkuwa, shiri na wayar da kai a yanzu ke ce uwa.
Haka. Na'am.
To wannan waƙa ta yi tasiri.
Haka.
Daga baya sai suka nemi a yi musu waƙa ta aikin hajji.
Haka.
Ina jin ita ce waƙa ta biyu da aka yi wannan tasha mai albarka.
Haka.
Yau ga shi waƙar aikin hajjin nan ta zama ba tashar ce ta nemi a yi mata, amma Allah da ikonsa ya sanya waƙa albarka. Tunda yanzu an ci gaba lokacin za ka sauke abu ma ta intanet ka je ka amfani, wanda duk ya ji ta burge shi kawai ya je amfani da ita.
Gaskiya ne. Haka.
To lalle wannan tasha Afirka TV Allah ya saka mata da alkhairi, ita na yi wannan waƙa ta aikin hajji wadda in na so rera za ka ji ina cewa a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Na'am, masha Allah.
An gane?
Eh, gaskiya ne.
To a ciki akwai wani baiti muhimmi yana da tasiri. Zai kyau rera shi.
Gaskiya ne.
Inda nake cewa da ke na yi bayanin yadda ake aikin hajji duka kaman kana kallo.
Haka.
Sai nake cewa Kullum bukari ina tuna da inna safa wal marwata min sha'airillahi, zuciyata sai ta kuntata.
Allah sarki.
Da tunanin yaushe ne zuwa gurin guna zai tabbata.
Allah sarki.
Ya Allah kai nufi in ganni na je na huce ido ya bar zuba.
Allahu akbar. Wato wannan wani buri ne wanda duk lokacin da aka karanta ayar.
Wallahi, wallahi. Wa a subhanallah.
To kuma ko akwai wani abu kafin mu ci gaba da za a iya tunawa ko kuma wanda ya faru kuma sanadiyar haka ɗin cikin ikon Allah?
Na'am. Eh, eh, wato ya kan wanne kenan?
Wannan aya misali da burin da kake faɗi da cewa hawaye na zuba kana so ka
Eh, to ai Allah gafarta malam, wannan galibi mutane wannan kalmar ta yi musu tasiri.
Allah sarki.
Da yawa akwai manyan malamai, manyan limamai, wallahi sun sha kirana su ce duk sanda muka ji waƙan nan, wallahi akwai limamin da Allah ya saka da alkhairi a jihar Bauchi yake kirana yake ce mun yanzu wannan wayar da nake da kai ido na zub da hawaye yake. Bai san ni ban san shi ba.
Allahu akbar. Allah sarki.
Ya ce ba dan ko ba saboda wannan kalmar ta buga min zuciya, nake maka fatan Allah ya share maka hawayenka.
Gaskiya ne.
To akar maka Allah kuma sai Allah ya share hawaye.
Allah ya share hawaye.
Eh?
Gashi an samu ziyara, an zo an sauke farali.
Eh? An zo ido ya bar zuba. Eh, dan ina gurin Safa da Marwa da tana da wannan baitin.
Eh.
Na ce yau gashi Allah ya hukunta na zo na huce ido ya bar zuba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To da haka ba zan manta da wannan ainihin waƙa ba ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Eh, tabbas.
Ma'ana kaga kenan wannan duda an yi ta a can, sannan kuma yadda ta karɓu sai kasance ana saka ta a nan.
Eh, a sosai. Ai da dama akwai mahajjatan da suke nake jin labari daga baya sukan ce wannan waƙar ita ce take wadatar da su ga buran abin da duk ya kuɓuce musu wajen bita.
Na darussa.
In dai suka je bita ɗaya, biyu, uku suka san inda aka nufa, to dan sun samu misin ɗin wani darasi, to in suka ji waƙa kawai ta biya musu shi.
Eh, gaskiya ne.
Da akwai wata baiwar Allah da ta yi aikin hajji a shekaru 2 ne na baya take cewa ita babbar bita ta wannan ƙasidar.
Allah sarki.
Eh, to saboda haka wannan fadlun ne min Allahi, eh, ba dabara ba ce.
Haka. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To idan muka zo ita uwa maba da mama, wato tashar Wisal mai albarka kenan, wadda ita ma na san ta dace da kaso mai gwaɓi mai yawa na daga irin baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka.
Allahu akbar. Lallai. Sosai, sosai kuwa, sosai kuwa. Alhamdulillah.
Ko za a ambata mana kaɗan daga cikin waɗanda aka abin nan?
To kaga baya ga ita Afirka TV kai tsaye da mu ba sharatan sai wannan tasha mai albarka ainihin tashar Wisal Hausa TV.
Na'am.
To su ma sai suka nemi a gabatar musu da kasi don hatta waccan ta yara da kake magana.
Haka.
Ai Wisal Hausa ce ta nemi aka yi mata ita.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ta yi tasirin da wato abin sai wanda ya gani. Sannan akwai wadda aka yi ita kanta ainihin wato Wisal Hausa ɗin, sannan kuma ta nemi a yi wata waƙa ta mu gyara hali da ke cewa mu gyara hali mu inganta tarbiyya musulmi.
Haka. Haka.
Kusan suna cikin waƙoƙi na farko farko.
Haka.
Aka zo aka yi musu na abin nan ɗin waƙar sallah ta yara.
Haka.
Eh? Na cewa yara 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 manyan gobe tashar Wisal Hausa na taya ku murnar idi na layya mai girma.
Allahu akbar.
Eh? To yaran suka ji wannan ba sa son a tashan aka sata, kasa akan sata tsakanin wani ɗan lokaci.
Eh,
To aka ɗauke ka ji yara ransu haɓaci saboda sukan ji nishaɗin ta matuƙa.
gaskiya ne. Allah sarki. Sosai sosai.
To sannan kuma tafiya ta tafiya akwai dai waƙoƙi kala kala wadda ma ba da jimawa ba an yi wata wacce ta shafi ita ainihin wato Wisal Hausa ɗin, ita ma ta shafi ta yara.
Gaskiya ne.
Eh, ko da dai mun murya ne da yara da kuma ni da muryar yaro da tawa.
Haka.
Wadda ita ma ta yi kirari ne akan tashar Hausa. Ina cewa Wisal kin zama Wisal Hausa tasha mai shiryatarwa zuwa tsira a gaishe ki.
Ƙwarai.
Wisal Hausa da zangon ta yake nisa na ɗan son abun saboda abun da yawa.
Da yawa fa sosai sosai.
Ƙwarai da gaske amma waƙa shahararriya ce ai da ke bata jima ba ma sosai.
Masha Allah, a sosai ni kaina na tuno karin waƙar, to amma tilawata ya ɗauke mun.
Yauwa, sosai kuwa, sosai kuwa haƙiƙa to kaji.
Ƙwarai, amma tabbas haka ne sosai. Masha Allah. To yanzu idan muka duba waɗannan gabaki ɗaya, a cikin bayanan da muka yi na fahimci cewa akwai wasu waƙoƙi da kusan su ne kake gani sun ciri tuta Duk da yake ka ce kusan 'ya'ya ne, ba a nuna bambanci.
Eh, na'am. Haka.
Sai dai wani kuma za ka ga cewa akan ji cewa zuciya ta karkata gare shi.
Eh, ƙwarai. Sosai kuwa, sosai kuwa, tabbas.
Suna da yawa. To amma yanzu da za mu zaɓi wasu daga cikin muhimman wato ƙasidun nan, mu zo mu ɗauki wasu ɓangarori a ciki da za a yi wani fashin baƙi, a bayyana waɗansu daga cikin surori da ke ciki, ƙila ko ta ɓangaren Hausa ko ta ɓangaren harhaɗa wasu kalmomi a ba da wata ma'ana.
Na. Na'am. Haka.
Shin ko waɗanne ne Malam Abubakar zai yi mana ishara gare su?
Eh. To, kamar da ka faɗa, abin da yawa mutuwa wai ta je kasuwa.
Haka.
To amma a matsayin samfuri, waccan waƙa ta Wahadaniya, to tana daga cikin baitukan da nake ganin girman su matuƙa.
Haka. Na'am.
Saboda girmama Allah da faɗin matsayinsa da aka yi. Zai kyau ɗan datso wasu don ka ji abin da ta ƙunsa.
Haka. Gaskiya ne.
Akwai inda nake magana akan kaɗaitakan Allah, nake cewa tun fil azal shi ya yau bari ma rera ka ji.
A rera ta.
Tun fil azal shi ya zanto ƙwararre, shi ya yi dogo da wada gajere, shi ne a komai ya zam gagararre, mai karya ƙarfin dukan kangararre, ƙarfinsa ba za ya kai ko ina ba. Har nake cewa duk ɗaukaka Rabbu ya kai ga bango, shi ba gajere ba ne ko ko dogo, siffar gwanin tafi ƙarfin a hango, hatta baturen da ya yi wo agogo bai kwamfiyutar ganin haliki ba.
Gaskiya ne.
Allahu shi ke da ‘yanci cikakke, in yayi nufin ayyuka babu sake, duk kaddara ta sace tsarkakakke, kunci wadata duhu ko ku haske, in yayi nufi ban ga mai kau da su ba.
Gaskiya ne. Haka. Na'am.
Har dai can nake tahowa nake cewa turƙa shi Allahu shi adda girma, shi gagarau ne ga duk masu nema, shi ne abin bi ga ku har da nima, shi ɗai ya dace da bautar musamman, bai kyautu bawa ya markishiya ba.
Na'am. Na'am.
Na ce sarkin da ya yi ni ya yi ku shi ɗai, ba mu ba har duk halittu gaba ɗai, to shi ya dace a bauta wa daidai, duk mai saranda ga Allahu in dai ba hallaka mun ka zo don saye ba.
Masha Allah.
Ko?
To akan makalla gaskiya wannan wato kaman ana wani darasi na aƙida ne.
Haka dai. Allahu akbar, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wadda abin da na iya ɗan fusga a ciki wanda kafin ka mana fashin baki kan waɗansu muhimman abubuwa.
Allahu akbar. Na'am, na'am.
Wato kaga bayi yanzu misali babban ishara abin da kai nuni gare shi, wancan dogo wancan gajere mabambanta haka da sauransu.
Haka.
Amma shi ko Allah Maɗaukakin sarki wanda shi kuma ba haka yake ba.
Eh. Laisa kamithlihi shay'un.
Wanda babu kaman shi, wanda ka yi ishara a baiti da ya zo a baya.
Sosai sosai kuwa, haƙiƙa.
Sannan ga irin buwaya ta Allah Maɗaukakin sarki da kuma kasancewar shi mai wadatar da bayan shi ga baki ɗaya, wadda kowa na buƙata wurin shi, shi ko bai buƙata gurin kowa.
Sosai. Sosai. Haƙiƙa. Lallai shi ko ba buƙata ga kowa.
Ka ko ga lallai wannan waƙa ta cancanci ta zama daga cikin wato na gaba-gaba wanda za a dinga wato ji da su.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya, tabbas. Haƙiƙa insha Allahu, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai. To a cikinsu kuma na san ka ambaci abubuwa da yawa. Ban san wato subhanallah, wato abubuwan suna da yawa sosai gaskiya, wanda inda za a ambace su ɗaya bayan ɗaya za a ga cewa wani darasi ne za a fitar.
Haka. Eh. Sosai kuwa, sosai kuwa. Domin kaga akwai inda nake kwatanta misalin cewa mulki, sarauta, haɗa har da kurɗi ko ilimi mai tsawo har da faɗi.
Haka. Na'am. To yanzu kafin ka ƙarasa, yanzu kaga kurɗin nan da ka ambata, kaga shi ma a irin wato lahaja ƙila ta gurinmu sai dai a ce kuɗi.
Eh. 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 Kuɗi ake cewa. To amma in ka ce kuɗi, to awon zai karye.
Kuɗi. Zai karye.
Ni kuma a ƙa'idata ba ni son ko ƙyashan in ji na baiwa awo matsala.
Haka. Gaskiya ne.
Eh, to saboda haka in ka ce kuɗi to sai ya karye. Da haka dole sai na ɗauko yadda Sakkwatawa sukan ce kurɗi, sai ya hau daidai.
Sai karye. Sai kurɗi ƙwarai. Ma'ana kaga wasu mawaƙa sukan faɗaɗa amfani da larura ta waƙa, sai a ce ai akan larura shikenan mu ce kuɗi ko ai wani ja.
Eh. Yauwa, eh. Eh, eh. Yanzu da misali da na ce mulki sarauta haɗa har da kuɗi.
Sai to kuɗi. To kaga za a iya ɓata kalmar ma.
Ai bai ba. Ya ɓata. Ko kuma ce mulki sarauta haɗa har da kuɗi.
Eh.
Bai ba.
Bai kai ba.
Bai kai ba. To da amma nace mulki sarauta haɗa har da kurɗi ko ilimi mai tsawo har da faɗi shine yake ba da su almuhiɗi.
Ƙwarai. Kurɗi.
Wannan da ƙwayar kwamayya da riɗi ba sa fake mar a nan ko a can ba.
Allahu akbar.
Ka ji yadda
Ma'ana dai a taƙaice Allah maɗaukin sarki wanda yake almuhit, wanda ya kewaye komai da mulki, sarauta da ma kuɗi da komai, duk kaga abubuwa ne da mutane ake ta ƙoƙarin gogoriyo na kaiwa.
sosai sosai kuwa. Tabbas. Sosai kuwa.
To Allah dai shi ke bayarwa.
Haƙiƙa. Sosai kuwa haƙiƙa.
Sannan dukkan wasu ilimomi na zarra ne ko na menene ko wani abu riɗi ko menene baya ɓuya.
Yauwa. Yauwa. Baya ɓuya, baya ɓuya sosai kuwa.
Masha Allah.
Ka ga maganan komayya da riɗi?
To
Eh?
yawwa komayyan nan.
Eh, komayya ka ga wata ciyawa ce 'yar ƙarama haka wacce take kusan a gonakan ƙauye haka da kaka ta fi.
Haka. Haka.
To ita kuma tana da irin ta ɗan ƙanƙane ne bai kai girman ƙwayan alayyahu ba.
Na'am. Na'am.
Bai kai ba. To ƙanƙantarsa kamar abin da ake cewa ƙwayar zarra.
Haka.
To duk da ƙanƙantarsa Allah yana sane da shi. Kaga kaiwa matuƙa wajen sanin Allah ga komai, to ina ga babba kuma.
Wannan haka yake.
Shi ne yake cewa ko ilimi mai tsawo da faɗi shi ne wato sarkin da ƙwayar kwamayya da riɗi.
Allahu akbar. Wanda
Riɗi gara ma riɗi yana ɗan girma ai.
gaskiya ne.
To amma in aka ce kwamayya to ƙanƙanta ta kai ƙanƙanta.
Kaga komayyar kasantuwar shi shi ma ɗin ya zama ƙanƙani ko abin nan sai kalmar ta zama ɓoyayya.
Yauwa. Yauwa, sai na ba da misali da shi.
Don ni kaga ban ma santa ba sai a gurinka nake samun iliminta.
Sosai kuwa. Allah sarki. Eh haka. Sosai kuma sannan idan tun da na ba da magana komayya, ai misalin ya kai ba sai na ce riɗi ba.
Haka.
To me hikima kawo riɗi?
Gaskiya ne. Haka.
Saboda larurar in kawo ƙafiyar ɗi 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 ɗin da na taho.
Na'am.
To kuma ko da riɗin kaɗai na faɗa ban faɗi komayya ba, ai na kai dukka wajen bayyana ƙanƙantar abu amma Allah ya san da shi.
Gaskiya ne sosai.
To kaji na ce wannan da ƙwayar kwamayya da riɗi ba sa fake mar a nan ko a can ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wai kaka ce ko a kusa ne wai ba zai fake masa ba, har a nesa.
Har a nesa.
Subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
To kaji.
To gaskiya malam wannan ma'ana da kuma manufarta ta isa yadda ya kamata sosai.
Eh, sosai kuwa.
To da za mu tafi ga wata daga da ke cikin jerin ƙasidu da aka ware.
Eh, eh. To ai na so da kafin mu je ga wata in yanko baiti biyu a wannan waƙar.
Eh. Na'am.
Su kuma a can ƙarshe ne inda nake faɗin sakamakon wanda ya bi Allah da sakamakon wanda ya bijire masa.
Na'am. Gaskiya ne. Lallai ya kamata.
Ko da ba mu sharhi ba zan kawo baituka inda nake cewa kowa bi Allah gwani babu ƙage, dukkan umarni yanayi babu coge, aljanna dan shi aka yi babu ƙage, turƙa shi in ban dawawa bugagge, aljanna waye ba zai so shiga ba.
Haka. Eh, ya kamata sosai.
Na ce amma fa me saɓa Allah ra'ufi, an yi wuta masu faɗi da zurfi, ga hawiya ga laza masu zafi, dutsen da Allahu ya bai wa ƙarfi shine abincin ta ba totuwa ba.
Gaskiya babu.
Duk mai bijircewa Allah ƙaharu ko jairai masu tuban muzuru, sai sun nutse babu riga da luru, kambun samatsi da laya da guru, in an riƙe ma ba zai magani ba.
La hawla wala quwwata. Na'am. Allahu akbar. A'a, akaramakallah. To wai wannan waƙar wadaniyar nan Wisal na da ita kuwa?
To lallai kan na aiko musu da ita ba jimawa, da ke waƙar ta jima amma ba kowa ya santa ba.
Kai. Eh. Kai amma dai iyaka ce fa.
To da haka ta shiga cikin faifai na sabon da na fitar mai suna Kwazari.
Eh.
Ita ce ta farko ma.
Gaskiya iyaka ce wannan ƙasidar.
Kwazari na ɗaya. Ƙwarai da gaske.
To akaramakallah ita ma wannan ɓangare da ka yanko yana da matuƙar muhimmanci a tsaya a bashi kulawa.
Na. Haka.
To amma an nuna min alamar cewa rabin lokacinmu ya yi.
To, to alhamdulillah.
Saboda haka za mu tafi daga baya sai mu dawo sai mu ɗora a kai a gurguje.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kasantuwar gaskiya muna so mu taɓo wato kaso mai yawa na daga waɗannan ƙasidu.
To alhamdulillah. To madalla.
Ko ba komi gaskiya akwai nishaɗi sosai da muke ji da mu da masu kallo, ko muna ƙara samun ilimi a cikin wato shi kan shi yaren namu na Hausa, wanda wannan zai ƙara nuna maka cewa lallai kamar yadda aka ce wa ma utitu minal ilmi illa qalilan, wato haka ɗin abin yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Illa qalila, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gashi yarenka ne na Hausa amma kuma da ka ji sai ka ji kaman ba yaren naka ba ne.
Eh. Gaskiya ne haka yake.
Muna godiya sosai.
To madalla.
A masu kallo da saurare, muna fatan kuna jin daɗin wato wannan ratsin hira da yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, da kuma wato misalai na wasu ƙasidu da babban bakon namu Ya rera. Muna fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya insha Allah.